Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Wannan yarinyar da kuke gani ita ce yarinyar da ta zagi Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a group na WhatsApp, ta zagi fiyayyen halitta wanda duk duniya darajar shi muke ci. Bari mu sa muku ku ji abin da ta ce.
Holy Ghost fire, ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group ɗin ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi don pass you, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah ɗin me an zo an buro ba.
Bayan faruwan hakan dai shine wasu matasa suka kashe ta, suka ƙone ta. Shine malaman coci suka tattaro raguwan gangan jikinta. Ma'aikatan tsaro na makarantar da yarinyar take sun yi ƙoƙarin ɓoye ta a ofishinsu, amma ɗalibai sai da suka san yadda suka yi suka ɓalla ofishin, suka ƙone ta da ofishin gaba ɗaya. Sunan yarinyar Deborah Samuel, 'yar asalin Rijau a jihar Niger. Yanzu dai halin da ake ciki, an jibge jami'an tsaron soja da 'yan sanda a makarantar. Yanzu dai halin da ake ciki, an rufe makarantar. Gwamnatin jihar Sokoto ta sa doka tsawon awa 24 domin tabbatar da tsaro. Gwamnatin jihar Sokoto ta samu labari akan abin da ya faru. Mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, ya umarci ma'aikatan ilimi mai zurfi na jiha da hukumomin tsaro da ke wannan jiha, ya umarci da su binciki dalilin da ya sa wannan al'amari ya faru da wannan yarinya, domin a tabbatar da abin da ya faru, su kawo ma gwamnati rahoto ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ga bayani daga bakin kwamishinan yaɗa labarai na jiha.
Domin a tabbatar da abin da ya faru kuma su kawo rahoto ga gwamnati ba tare da ɓata lokaci ba. A tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin jiha kafin a samu cikakken rahoto wanda ita gwamnati za ta yi amfani da shi don ɗaukar matakan da ya kamata ta ɗauka akan abin da aka ambata a cikin rahoton.